Sashen Hausa na BBC akan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji shugaba Trump ya ce ya soke tafiyar wakilansa na musamman zuwa Islamabad domin tattaunawar kulla yarjejeniya da Iran. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya umarci sojinsa da kai wa yankunan Hezbollah hare-hare duk da ƙarin wa'adin tsagaita wuta. Rundunar sojin Mali ta ce 'yan bindiga sun kaddamar da hare-haren haɗin gwiwa a birane da dama da suka hada da Bamako, babban birnin ƙasar. A filinmu na amsoshin takardunku za ku ji dalilin bakan damiyar waƙar nan da ɗan Anace ya yi wa Shago.
Kashi huɗu a wannan rana duk ya yi kisa, amma dai ɗan Anace ya ƙi mishi waƙa. To da za su shiga garin Kuriya, sai Shago ya ce za ka shiga wannan gari ba sai da waƙa. To nan ne shi ɗan Anace ya fara mishi wannan waƙa da ta zama bakan damiya.
Kun ji kiɗin baleri arnan mafara, tuna kiɗin ganaka ya wuce dambe wanda koko ikon gari aka yamma in shi za ka yi a 'yan maka tumbashi ya a baka ko da.
To za ku ji ƙarin bayani a cikin shirin bayan kun sha labaran duniya. Kuna tare da Zulaiha Abubakar. Shugaba Trump ya ce ya soke tafiyar wakilansa na musamman Steve Witkoff da Jared Kushner zuwa Islamabad domin tattaunawar kulla yarjejeniya da Iran. Mr. Trump ya ce masu shiga tsakani daga Iran za su iya kiran Amurka a duk lokacin da suka shirya. Bayan ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bar birnin na Islamabad bayan tattaunawar da ya kira mai amfani. Amma ya kara da cewa Tehran za ta zuba ido ta gani ko Amurka da gaske take game da batun amfani da diflomasiyya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya umarci sojinsa da kai wa yankunan Hezbollah hare-hare duk da ƙarin wa'adin tsagaita wuta na makonni 3. Bayan Lebanon ta sanar da mutuwar mutane shida a kudanci sakamakon harin Isra'ila a wannan rana. Dakarun Isra'ila sun ce sun kashe mayaƙan Hezbollah uku a cikin wata mota ɗauke da makamai. Hezbollah ta ce ta kai wa motar sojin Isra'ila hari a kudancin Lebanon a matsayin ramuwar gayya. Rundunar sojin Mali ta ce 'yan bindiga sun kaddamar da hare-haren haɗin gwiwa a birane da dama da suka hada da Bamako, babban birnin ƙasar. 'Yan tawayen Azawad sun sanar da ƙwace muhimman yankuna a birnin Kidal bayan rahoton barkewar rikici a Gao. Wasu rahotanni da ba a kammala tantance su ba sun ce wata ƙungiya mai alaka da Alka'ida wadda a baya wato a baya bayan nan ke neman haɗin kan 'yan tawayen Azawad na cikin rikicin. Tuni ofishin jakadancin Amurka a Bamako ya gargaɗi Amurkawa mazauna ƙasar ta Mali da su hanzarta neman mafaka. To kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Rasha ta kai wani mummunan hari irinsa na farko birnin Dnipro da ke gabashin Ukraine. Sa'o'i 24 jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami suka yi suna lugudan wuta a birnin na huɗu mafi girma a Ukraine. Mutane takwas sun rasa rayukansu a harin yayin da gwammai suka jikkata. Hotuna da bidiyo sun nuna yadda masu aikin ceto ke tono baraguzai a lokacin harin domin tono gawarwaki da kuma waɗanda suka tsallake rijiya da baya a yayin harin. An kammala zaɓe a gabar yamma da kogin Jordan karan farko a kusan shekaru 5 kuma na farko a Gaza bayan shekaru 20. Hamas bata tsaya takara ba yayin da da dama daga cikin 'yan takara ke da alaƙa da jam'iyyar Fatah mai mulki. Tsirarin mutane ne suka fita zaɓen sakamakon matsin tattalin arziki da ya yi kama guri zauna a gabar yamma da kogin Jordan da kuma yaƙin da aka fafata a Gaza. Sannan an gudanar da zaɓen a iya birnin Deir al-Balah. Hamas na ci gaba da fuskantar matsin lamba a Gaza, yankin da har yanzu ke ƙarƙashin ikonta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahoto. Ƙasashen duniya da sauran ƙungiyoyi na ci gaba da yin Allah wadai da harin da wasu 'yan bindiga suka kai birnin Bamako, babban birnin ƙasar Mali, inda rahotanni suka ce an yi artabu tsakanin dakarun ƙasar da 'yan bindigar.
Ƙungiyar Tarayyar Afirka da ƙasar Amurka duk sun bayyana takaicinsu da jajensu game da aukuwar wannan hari da aka kai ƙasar ta Mali. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Yayin da gwamnatin sojan ƙasar Mali ke ci gaba da yin gumuzun gumaza da 'yan tayar da ƙayar baya a birane da dama, martani na baya-bayan nan game da hare-haren 'yan bindigan ya fito ne daga shugaban ƙungiyar Tarayyar Afirka Mahmud Ali Yusuf, wanda ya ce yana biye da rahotannin da ake bayarwa game da waɗannan hare-hare kan birnin Bamako da sauran wasu alƙaryu na ƙasar. Shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirkan ya yi kakkausan Allah wadai da hare-haren, waɗanda ya gargaɗi cewa suna cike da haɗarin jefa ɗimbin fararen hula cikin mummunar cutarwa. Ya kuma jaddada tsayuwar dakan ƙungiyar wajen tabbatar da zaman lafiya da samar da tsaro da kyakkyawan shugabanci da kuma lumana a Malin. Sannan ya bayyana cikakken goyon baya ga al'ummar ƙasar Mali da dakarunta da kuma hukumomin ƙasar. Ita ma ƙasar Amurka ta bayyana ɓacin ranta game da waɗannan hare-hare na Mali, inda wata sanarwa da sashen kula da manufofin ci gaba da kuma gudanarwa na Amurka a Afirka ya fitar ta yi Allah wadai da hare-haren na yau. Kana ta bayyana ta'aziyar ƙasar ga waɗanda harin ya raba da rayukansu da iyalansu da kuma sauran ilahirin waɗanda abin ya shafa. Amurkar ta bayyana goyon bayanta ga jama'ar Mali da gwamnatinsu yayin da suke fama da wannan balahira, tare da binta aniyarta ta yin aiki tare da ƙasashen da ke maƙwabtaka da ƙasar Malin da ƙawayenta, wato Burkina Faso da Nijar, kan al'amuran da suka shafi tsaro da tattalin arziki. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu kuma ga Ahmed Kaba Idris da filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin amsoshin takaddunku daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Ahmad Kabo Idris. Tambayar mu ta farko a cikin shirin ta fito ne daga Muhammad A. Dukku, inda yake son ƙarin bayani akan yadda ake tafiya duniyar wata. Na kuma gabatar da tambayar ga Abdulkadir Nuhu Aminu, wakili a hukumar binciken sararin samaniya ta Amurka NASA a nahiyar Afirka.
Kusan shekara 50 baya an gudanar da wannan tafiye-tafiye, kusan lokacin ana samun takaddama tsakanin ƙasashen nahiyar Amurka da kuma ƙasashen Soviet Union, wato Russia, wanda a lokacin Russia ita ta fara sa mutumin da ya fara zuwa sararin samaniya. Da kuma a lokacin Amerika ta ga cewa idan har Rasha za ta tura mutum wato sararin samaniya, ita me take? Ita ma nan da nan aka tara mutane masana masu ilimi, aka gudanar da bincike, aka gano yadda za a fita su masu harba nasu ya ɗau ɗan adam ya kai shi sararin samaniya. Shi jirgin da za ka ɗauki duk abin da za ka ɗauka ka tura shi ya tafi sararin samaniya, abu ne wanda yake buƙatar ilimi na fanni daban-daban, wanda bincike na ma rayuwar halittu da suke waje da kuma mu yadda muke gudanar da rayuwarmu a cikin wannan duniya. Dalilin wannan kimiyyar da fasaha ya sa aka faɗaɗa binciko abubuwan da ya sa ma ake son a fita a je a gano a kan watan ko kuma a nan duniyar tamu da muke ciki.
Kamar mutum nawa shi wannan jirgin yake ɗauka, sannan kuma da mai yake amfani na fetur haka koko da wani abu na daban?
Ka san kamar shi wannan da aka yi na kwanan nan, wato an yi shi ne yana ɗaukan kimanin mutum huɗu. Sunan jirgin ana kiransa Orion Capsule. Amma shi abin da ya ɗauki jirgin wasu rocket ne da ake sawa liquid hydrogen da methane, wayansu sinadari ne na gudanar da tura jirgin ya fita daga, saboda mu kasan muna da gravity da yake riƙe mu, babu iska, kamar waje ne ka sa abu a cikin kwalba ka rufe, haka wajen yake.
Kamar idan an je akwai adadin kwanakin da dole mutane za su dawo, koko ya danganta da tanadin da aka yi tun kafin a tafi?
Dama ai tsara shi ake, abin da za a ci, abin da za a sha, sai an auna. Kowa an san capacity abin da zai ci, an san abin da zai sha, an san wajen da za ka yi matsugunni, an san abin da za a sa. Saboda in aka yi matsugunnin ana kamar sealing ɗinsa ne off, a ajiye shi a cikin wani storage, in an zo nan sai a yi disposing ɗinsa.